Shi kuma ga wani shashataunan na ɓangaren karantawa da sammatsi yanayi gaskiya. Idan mutum ya shiga mota misali, daga lokacin da ka shiga sai ka dinga karanta la yas'alu amma yaf'alu fahum yas'alun, la yas'alu amma yaf'alu fahum yas'alun. Kai ta karanta shi a zuci. Wallahi ko da ana ansa kuɗi kai ba za a anshi naka ba, tsallake ka za a yi. To Allah a yi da kyakkyawan niyya. Allah sa mu dace mana jagora, Allahumma amin. Daga almajirin ku Muhammad Tukur Bala Bazma Alfashi kaza, Allah sa mu dace, Allahumma amin. Wato wannan aya ana rubuta ta kafa ɗaya tak, sai a samu lingaɓin kalgo ƙwaya bakwai, lingaɓin sabara ƙwaya bakwai, sai lingaɓin ruhu ƙwaya bakwai, sai a rufa. Billahi in ka haɗa wannan, ka haɗa shi tsakani ga Allah za ka ga abin mamaki. Komai aka zo wallahi dai ka ga an tsallake ka, in dai na mugun abu ne ba zai kawo kanka ba. Wallahi saɓani ne na ƙarshen ƙarshe. Na Allah gwada shi a gani. Wannan itatuwa guda uku kowanne lingaɓinsa ake samu: ruhu, kalgo, sabara. Yawwa, dan kowa dai duk wanda ke taka toyi to ya san waɗannan abubuwan gaskiya in dai daji ne da izinin Allah su ma dai kam suna yi. Tun daga sassaƙen su, ganyen su, sauyen su da sauransu dai da kaucin su. Insha Allah ta'ala ko ƙaro haka. To dukansu dai ana ɗan amfani da su ɓangare da daman gaske in dai daji ne. To Allah sa mu dace mana jagora, Allahumma amin. Barkanku da dare.